بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa mahajjata da kuma wanda suke zaune a gida, 'yan uwanmu a gurare daban-daban, ina musu ko ina taya su murna na shiga wayannan kwanaki masu albarka, kwanaki 10 na Zulhijja da sauran kwanaki masu albarka a cikin wannan wata mai alfarma, wata na Zulhijja. Ina so in jawo hankalinmu akan abubuwa guda biyu. Na farko ita ce ranar Arfa, rana ɗaya daga cikin kwanaki guda 10 masu daraja wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rantse da su cikin Suratul Fajr. Allah ya ce: "Wal fajr wa layalin ashir." To wayannan kwanaki guda 10, kamar yadda malamai suka sha faɗi, su ne kwanaki na Zulhijja, daga 1 ga Zulhijja zuwa 10 ga wata. Su ne kwanaki mafi daraja, kamar yadda tabbata a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas cewa babu wasu kwanaki da aiki na alkhairi ya fi soyuwa wajen Allah fiye da cikin wannan kwanaki masu albarka. To ɗaya daga cikin wannan kwanaki wanda kusan malamai da dama suka ce ita ce tafi kowace ma daraja a cikin wannan kwanaki guda 10, ita ce ranar Arfa. Tana da falaloli da yawa wanda ya kamata mu sani. Na farko daga cikin wannan falala akwai cewa ita ce rana da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika wa al'umman musulmi addininsu. Addinin musulunci ya kammala a cikinta a ranar, ma'ana yawmu Arfa, a hajjin bankwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Ma'ida aya ta 3, Allah yake cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Hakika yau na cika muku addininku, kuma na cika ni'imata gare ku, kuma na yadda muku da cewa addinin musulunci shine addini. To a cikin wannan rana ta Arafa ne wannan aya ta sauka, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Allah ya saukar da ita ranar Juma'a a ranar Arfa a hajjin bankwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari hadisi na 40 da kuma hadisin Muslim hadisi na 3017. To wannan yake nuna cewa rana ce mai falala, domin Allah ya cika addinin musulunci a cikinsa, kuma ya yadda mana da cewa shine addini da za a bauta masa a kansa. Sai falala ta biyu shine cewa lalle wannan rana ta faɗo ne a cikin wata mai alfarma, watan Zulhijja. Allah ya sanya watanni na addinin musulunci guda 12. A cikin 12n nan akwai watanni guda huɗu wanda su ne watanni masu alfarma. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai kuma Muharram, sannan kuma akwai Rajab. To Zulhijja ɗaya ne daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alfarma. To wannan rana ta faɗo a cikin wannan wata mai alfarma, wata na Zulhijja, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Tauba aya ta 36 cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum." Sannan falala ta uku ita ce cewa lalle Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya cikin wannan kwanaki akwai alkhairi da falala, saboda haka suka zamanto mafiya alkhairin kwanakin duniya gaba ɗaya. To wannan rana ta Arfa tana cikin wannan kwanaki guda 10 mafiya alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa lalle kwanaki ne wanda suka fi kowanne kwanaki alkhairi na duniya gaba ɗaya, cikin hadisin da ya zo a cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 1133. Sannan rana ce da Allah subhanahu ta'ala ya rantse da ita a dunkule kuma a keɓance saboda darajarta da kuma alkhairin da yake cikinta. Allah ya rantse da ita cikin Suratul Fajr kamar yadda muka faɗa, sannan kuma Allah ya rantse da ita cikin Suratul Buruj. Allah ya ce: "Wal fajri wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal laili idha yasr." Sannan kuma Allah ya ce: "Was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud." Wayannan ayoyi wasu malamai suna fassara su da cewa cikin fassaran akwai cewa wannan rana ce ta Arfa, cewa ita ce yawmul maw'ud. Sannan kuma ash-shaf'i wal watr tana iya ɗaukan ma'anan wannan rana ta yawmu Arafa. Sannan falala ta gaba, rana ce da duk wanda ya yi azumi a cikinta za a kankare masa kurakuransa na shekara 2, shekarar da ta wuce da mai karewa wanda ake cikinta, ma'ana shekarar da ake cikinta da kuma wanda ta wuce, kamar yadda zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1162. Sannan falala ta shida a gurguje ita ce rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala addu'a ya sanya addu'a a cikinta tafi mafi alkhairi ce daga cikin addu'o'i da mutum ya kamata ya kiyaye, domin Allah yana amsa bukatun bayinsa a cikin wannan rana ta yau Arafa. Babu wata rana ma da Allah subhanahu ta'ala yake baje kolin biyan bukatun bayinsa fiye da wannan rana. Saboda haka idan ka rasa wani lokaci mai tsada da ake karɓan addu'a, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ranar Arafa wajen baje bukatunka na duniya da lahira, domin Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan yinin yana biyan bukatun bayi, yana gafarta musu zunubai, yana ‘yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Sannan daga cikin falala ta wannan rana, falala ta bakwai, rana ce da Allah ya fi yawan ‘yanta bayinsa daga wuta kamar yadda muka faɗa, wanda hadisi ya tabbata akan haka, hadisin Muslim, hadisi na 1348. Sannan falala ta takwas, rana ce da Allah subhanahu ta'ala yake kusantowa ga bayinsa, yake alfahari da su, yake ainihin nuna wa mala'ikunsa cewa ga bayinsa nan sun taru suna tsarkake ibada zuwa gare shi. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yana alfahari da bayinsa kuma yana ‘yanta su a wannan yini na Arafa, kamar yadda shi ma ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1348. Sannan falala ta tara, rana ce mafi girma da daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala bayan ranar sallah ko ma fiye da ranar sallah, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Ana akwai tababa tsakanin wace rana ce tafi falala tsakanin ranar sallah da kuma ranar Arfa, ma'ana ranar 9 ga wata da kuma rana ta 10. Amma wasu suna rinjayar da cewa wannan rana ta Arafa, ranar 9 ga wata, ta fi falala akan rana ta 10. Saboda haka daraja ta ainihin gaba shine rana ce da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta ta zamanto idi ga wanda suke tsayuwan Arafa, kamar rana ce ta sallah a wajensu, rana ce ta idi, shi yasa ma aka hana su yin azumi a cikin wannan rana ɗin. Duk wanda yake filin Arfa to bai halatta ya azumi ba, sai wanda yake zaune a gida shine ya kamata ya azumi, kamar yadda zuwa cikin Sahihu Abu Dawud, hadisi na 2419, da kuma Sahihu at-Tirmidhi, hadisi na 773. Sannan falala ta 11, rana ce ita ta Arfa da Allah subhanahu ta'ala ya fi son aikin alkhairi da aka yi a cikinta, kuma aikin ya fi falala, domin ita ce mafi falala daga cikin kwanaki 10 da aiki ya fi falala a cikinsu. Saboda haka falalan aikin ranar Arfa ba daidai yake ba da sauran kwanaki guda 9 na cikin wannan kwanaki guda 10 ɗin. Saboda haka falala ne bisa falala ga wanda ya tsare aiki na karatun Alkur'ani, sallah, zikiri, tahmidi da tahalili da tasbihi da dukkan wani aiki na alkhairi mutum ya dage, da kuma addu'o'i a cikin wannan yini ɗin. Sannan daga cikin falala ta wannan rana ɗin, ko kuma mafi falalan abin da mutum zai yi addu'a da shi, shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi na Sahihu Turmidi, hadisi na 3585, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin abin da na faɗa ni da manzanni a wannan rana Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya yawaita faɗin wannan kalma a ranar Arfa, to yana daga cikin mafi falalan addu'a wanda manzon Allah ya tsare da sauran annabawa da suka zo kafin shi. Saboda haka wannan rana rana ce da idan Allah subhanahu ta'ala ya maka gamdakatar a matsayinka na alhaji ko a matsayinka na wanda yake zaman gida, Allah bai kaddara zuwansa hajji ba, to ka kiyaye ayyuka na alkhairi, musamman ma kuma wannan addu'a da muka ambata ta ƙarshe na ainihin la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abu na biyu da nake so in jawo hankalinmu a kai shine raya kabbarori a cikin wannan kwanaki guda 10. Kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja kwanaki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ana yin kabbarori a ciki saboda girmama Allah subhanahu wata'ala da kambama shi da nuna ainihin ƙudurarsa da ƙarfin mulkinsa da kuma cewa shi ne mafi girma akan bayinsa gaba ɗaya. Saboda haka akwai kabbarori wanda suke mutlaƙai, ma'ana sakakkun kabbarori da ake yi, wanda ana fara su tun daga faɗuwar ranar 29 ko 30 na watan Zulƙaida, ma'ana an ga watan Zulhijja, to tun cikin wannan daren ake fara wannan kabbarori ɗin a ko'ina, a kan hanya ne, a makaranta ne, a ofis ne, a ko me kake yi, to za ka dinga wannan kabbarori ɗin. Ba za a daina irin wannan kabbarori ɗin ba har sai ranar da aka rana ta faɗi na 13 ga watan Zulhijja. Saboda haka za a yi kwana 13 ana wannan kabbarorin a ko'ina. Kowane musulmi zai kiyaye wannan kabbarori ɗin a wannan lokaci ɗin. Sannan kuma akwai ƙayyadaddun kabbarori da ake yi, shi kuma ana yin su ne na kwana ainihin 5. Ana fara su daga faɗuwar rana na ainihin ranar Arfa. Za a fara wannan kabbarorin a duk bayan sallan farilla, sannan kuma za a tsare su har zuwa ranar bayan sallar la'asar na ranar 13 ga wata. Kuma sigar kabbaran shine ana yin kabbara guda biyu, a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wa Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ana yin su sakakku a ko'ina a koyaushe na kwana 13, daga ranar 1 ga wata zuwa faɗuwar ranar 13 ga wata. Sannan ana yin ƙayyadaddu kuma na kwana 5, daga faɗuwar rana ta ranar Arfa za a fara yi a bayan kowace sallan farilla har zuwa ranar 13 ga wata na da bayan sallar la'asar, za a dinga yin sau ɗaya ko sau biyu a bayan kowace sallan farilla. Wannan su ne kabbarori da Allah ya shar'anta mana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu bisa sunnarsa, saboda mu kambama Allah a cikin wannan kwanaki masu albarka, mu ƙara kusanta zuwa gare shi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mu yi aikin hajji karɓaɓɓe, ya karɓa mana. Sannan kuma wanda Allah subhanahu ta'ala bai ba su daman zuwa ba, Allah Ubangiji ya hore musu halin zuwa a shekara mai zuwa. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya yaye mana dukkan damuwa da fitintunu da suke damun mu. Allah subhanahu ta'ala marasa lafiyar mu ya ba su lafiya, wanda suke da buƙatu na alkhairi da wanda suka ce a sa su addu'a, Allah Ubangiji ya biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya sake haɗa mu a wannan majalisi na alkhairi, kuma domin mu tunatar wa kanmu da 'yan uwanmu abin da ya shafi muhimmancin wayannan kwanaki 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su, wa layalin ashir. Daga jin wannan rantsuwa ta Ubangiji ya ishi mutum izina ya gane muhimmancin wayannan ranaku. Sannan bugu da ƙari da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar mana da cewa babu wani ayyuka da bawa zai yi a ranaku na duniya su zama mafiya soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar irin wayannan ayyuka na ibada a goman farko na Zulhijja. Wannan shi nuna cewa duk inda mutum ya samu kanshi, mahajjaci ne shi, A mazaunin gida ne a ƙasa can inda ya baro a ƙasar shi ko ina yake a duniya, ya zamana cewa ya raya wa'annan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Raya wannan kwanaki ya rataya ba lallai ga azumi kawai ba, kamar yadda mutane zaka ji suna yawan tambaya, mutum ya kamata ya azumci kwanakin duka tara ko kuma ya azumci lokaci gaba ɗaya. Sai ya zama mutane sun rataya kan tunaninsu akan kawai ibada wacce Allah ya fi so ita ce azumi. Bayan akwai ibadu da dama, musamman yin sallah, musamman kuma ayyuka na alkhairi, musamman taimakekeniya ma halin da ake ciki a gida ko a waje na abin da ya shafi abin da mutane suke so na gudunmawa na rayuwarsu na canji. Musamman daidai wannan lokaci da ake yin ƙoƙari a ga an zo, musamman ga waɗanda suka zo mahajjata, sun zo ibada ne. Ya kamata mutum ya zama yana wani taimako wanda ya kasance mafificin taimako a wannan lokaci cikin goman nan ta farko shine babu kamar sadaka domin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sadakan nan da kyautata daidai abin da Allah ya hore maka. Haka wannan kyautatawar ta tafi zuwa ga mutanenmu na gida, su ma su zama sun kyautata. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa a cikin hadisin Sa'id al-Khudri, yake cewa babu wani mutum da zai ciyar da wani abu ko da loma ɗaya ce domin Allah, wadda zai yi Allah ya bashi lada, sai a face Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi ladan wannan abin da ya ciyar. Kai ko da loma ɗaya ce da mutum zai kai ga bakin iyalinsa, ya zama na cewar yana da lada cikakke wajen Allah akan wannan ciyarwar. Don haka lokaci da ya kamata mutum ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya taimaki kanshi wajen yin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce. Misali wajen zikiri, ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala, yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma duk wani ibada, musamman zikiri da hailala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin. Duk wasu addu'o'i da suke nuna ƙarshe ko farko na yabon Allah, mutum ya ƙoƙari ya ga ya su. Musamman subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, musamman halala. Mutum ya zama kuma ya yi ƙoƙari, musamman waɗanda suke a wajen Najeriya, a cikin Najeriya ba su zo aikin hajji ba. Mutum ya kyautata neman halal a daidai wannan goman ƙarshe da ciyar da kanshi da iyalinsa da abin da yake na halal. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah ta'ala tayyib a cikin hadisul qudsi la yaqbalu illa tayyib. Duk abin da mutum bawa zai yi ko zai bayar, da tabbatar ya bayar da yake wanda yake na halal. Kowane mutum ya san abin da yake da shi, masu ɗan alamomin tambaya ya san wanda ba shi da shi. Saboda haka mu zama cewar mun yi ƙoƙari mun aiwatar da ayyuka na alkhairi a cikin wannan, musamman sallah tana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa. Ka tashi sallar nan ka yi ta, ga karatun Alƙur'ani. Ya tabbata a cikin asar musamman na sahabbai sun nuna mahimmancin cewar inda dama mutum ya zama na cewar ya sauke Alƙur'ani a cikin wannan wata. Ba a bata ka'ida a cikin goman farkon nan a cikin wannan wata. Ba lallai sai ka zo ka ɗauke shi a rana ɗaya ka gama ba. Ya zamana a goman nan ko da izu shida shida za ka yi kullum, ya zamana cewar ka yi ƙoƙari ka sa kitama ta Alƙur'ani, yana da falala kuma yana cikin babban zikiri karatun Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu sai yawan ziyara, sai yawan ayyuka na alkhairi. Shi kuma alhajin da yake nan ba abin da zai lura da shi, duk abin da yake yi a nan yana cikin ibada ne. Haka kuma abubuwan da zai yi ya zama ya yi su domin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da yawa malamai sukan yi hani ga yin ɗaukan hoto ko kuma yawan yin abu. Dalili shine mutum zai ƙoƙari ya hana kanshi faɗawa cikin riya, domin Allah Subhanahu wa ta'ala baya karɓar ayyukan masu riya. Kai kila ba za ka sani ba tunaninka ka yi, kuma baya cikin yin aiki ka sanar da wani dole ka zo kana kaza. Amma in ya zamana ka gama ibadarka da hali don nuna ka zo waje mai tsarki kai don ka gaya wa mutane ka ƙarfafa su, ka tsarkake niyyarsa, ba zai zama laifi ba. Amma dai ala ayyi halin mutum ya tsarkake zuciyarsa daga abubuwan da suke ba su da kyau. Sai abu na biyu, mutane sukan yawan tambaya, musamman waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi ko waɗanda suke da tunanin cewar sun fahimci addini ya fahimta su, cewar in sun zo za su yi hadaya, za su gwammace su yi azumin nan domin su yi hadaya domin Allah. Kar ka damu da yawan kuɗin, riyal 400 ne, riyal 700. Allahn da ya kawo ka kuma ya baka wannan damar ya kira ka, yana da damar ya linka maka abin da ya baka tun a nan kafin ma ka koma. Kai ko da baka samu ba, ka zo ka ba Allah abin da yake mafi alkhairi a cikin dukiyar da aka baka. Wannan riyal 700 ɗin dukkan shi Bai kai wani abin da ya taka kara ya karya ba akan kuɗin da mahajjaci ya biya ya zo aikin hajji. Saboda haka mu daina tunanin cewar tunda mu mun saba da yanayin yin azumi, zan yi uku a nan, kamar yadda aka ce in mutum ya zo bai samu damar hadaya ba, ya azumi uku a Maka cikin zafin nan, cikin wahala, yana da wahala. Shi yasa Allah ya tsakaita shi akan uku, wa sab'atin idza raja'tum, da kuma bakwai in ka koma mahallinka na ƙasar ku sai ka cika bakwai. Wani sai kaga ya fi so ya yi azumin nan, gani yake kamar ya samu sauƙi, amma da abin da Allah ya fara, kamar ta yassara, wanda ya samu sauƙi shine ya wannan hadaya a ɗaya ɗin. Sauƙi kuma na ibadar Allah ba wani baya ɗaukewa ka tsallake ka je wani. Da abin da Allah ya fara shine hadaya, sannan ciyarwa, sannan kuma azumi. Saboda haka inda shi, shi yasa Allah ya ce inda shi ya sauwaƙe maka. To har ya sauwaƙe maka, duk wata fatawa da zaka bi da zaka fahimta, ka yi ƙoƙari ka fara da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya fara da shi. Allah zai hore maka kuma zai karɓa, ko da ba yanzu ba, Allah zai baka wani abin da ya fi wannan kuɗin da ka kashe na wajen wannan hadaya, duk inda kake ganin yawan su, ba tare da ka yi wani dogon tunani ba, ko kuma ka bari shaiɗan ya shiga zuciyarka ya hana ka yin hadaya domin Allah Subhanahu wata'ala. Sannan musamman duk wanda ya zo aikin hajji, da yawa musulmi sukan yi wani kuskure, mutum ya zauna gida ko a hotel ɗin shi ya ƙi zuwa wajen aikin hajji, wajen tsayuwa Arfa. Al-wuqufu bil Arfa, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, al-hajju Arfa. Wannan zuwa Arfan da za a yi da wahalar shi da tsayuwar shi shine aikin hajjin gaba ɗaya. Don haka ya wajaba ga musulmi, ko da ba shi da lafiya, ya yi ƙoƙari ya gaya wa maƙarrabansa a tattara shi a kai shi ya je wajen nan ya tsaya, ko da bai tsaya faɗuwar rana ba, ya samu ya halarci wannan tsayuwar domin ya samu hajjinsa, kuma domin ya samu ladan wannan tsayuwar Arfa. Sannan a yawaita yin addu'o'i, musamman yadda ƙasashen muke fama da rashin security, rashin tsaro. Ya kamata musulmi muka zo mu mai da hankali wajen yi wa ƙasar mu addu'ar zaman lafiya, shugabanninmu mu masu addu'ar kyautatawa, ƴan uwanmu da iyayenmu mu masu addu'a. Musamman duk wanda ya zo nan ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah wani nashi ma Allah ya kawo shi ya sauke faralinsa na farko, wanda yana daga cikin shika-shikan musulunci. Kamar yadda muka sani, mutum ya zama na cewa ya yi shahada kuma ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tsaye da sallah har zuwa kan hajji baitullah liman istata'a ilaihi sabila. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka dukkanmu, sannan kuma ya kasance da mu a cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu mafiya alkhairi. Ayyukansu za su zama cewar a dalilinsu sun samu hajjul mabrur, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wadda aka yi ta domin Allah, babu riya, da kuɗi na halal, da kuma ibada tsarkakiya, da bin ƙa'idojin dukkan komai, ba ta da wani lada illa janna, sai dai shiga aljanna kawai, mutum ya jira lokaci ya shiga. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan ma'aikata ta alhazai, musamman daga shi ciyaman da kwamishinansu da daraktunsu, Allah ya haɗa kansu, Allah ya sa su yi aiki wanda zai zama a ce ya fi na kowane shekara. Malaman da aka kira su suka zo kuma, Allah ya sa duk abin da za su roƙa Allah ya amsa. Sannan Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace, Allah ya ƙarfafa mu, ya kare mu dukkan mu sharri, ya tsarkake ƙasar mu gabaki da dukkan najasa. Sannan shugabanninmu na siyasa da na soja, Allah ya ba su damar abin da za su yi domin Allah, domin a ƙasar mu ta zama karɓaɓɓiya. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu yi hajjil mabrur. Wannan shine abin da za mu iya faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.